Ƙaddara, ƙaddara, kashi na biyu. Alhamdulillah, matar ɗaya marubuciya. Inna lillahi kawai suke furtawa, Allah sarki. Inna ta kasance mace ce mai matuƙar kamala da haƙuri, Allah ya kaji rai. Take suka manta da batun Jidda, suka rufe ɓangaren, suka kulle fat ɗin, suka fita daidai time ɗin da suka wuce. Momi ta fito ita da Daɗi a mota ɗaya, suka hau titi suka tafi gidan gaisuwa. A babi da ya gabata kashi na ɗaya inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na biyu mai taken ƙaddara. Labarinmu na yau kenan wanda ya samu rubutawa daga matar ɗaya. Aliyu an sanar mishi da rasuwar Inna, hankali a tashe nemi izinin tahowa gida, aka bar shi daga can. Kwanaki 3 bai ga Jidda ba. Bayan ya taho da ya tambayi mama, ta daure ta faɗa mai tana can gida a kulle. Makullin gidan ya amsa domin zuwa ya je ya ganta. Lokacin da ya je babu ita, ba labarinta. Ita Maryam ta manta bata faɗa mata bata nan ba. Kaduna. Tunda aka sauke su a mota a garin Kaduna, kowa ya kama gaban shi, ita kaɗai ta kama bulayi a cikin tasha, sai bulayi take yi har aka yi sallar la'asar. Take ta tafi masallacin matan da ke wurin ta je ta yi sallah. Bayan ta yi sallah ta fito ne ta ga ana sadakan abinci ana rabawa, ita ma ta bulayi ta karɓa ta koma gefe ta zauna ta ci ta ƙoshi dam ta sha ruwa. Take kuwa kasala zo mata, wani inuwa ne mai matuƙar sanyi da daɗi a wurin ta kwanta. Ba da jimawa ba kuwa da kwanciya tana hutu, bacci mai nauyi ya ɗauke ta, bata farka ba har ƙarfe 6. Ƙarfe 6 ma wata mata ce ta tashe ta haɗi da cewa, baiwar Allah, dare ya fara shiga, tashi ki tafi gida kin ji? Yawwa, wannan kenan daga cikin ƙaddara. Yau Ummi za ta dawo daga tafiyan da ta da kanshi ya taya Hasina suka gyara gida. Shi kanshi mamaki yake yi, shi dai ya san ba son ta yake yi ba, amma me yasa yake yi wannan rawar kafa a kanta ne? A ɓangaren Hasina kuwa gani take yi ya fara santa da yake mata duk irin waɗannan abubuwa. Jalof ɗin shinkafa suka yi wadda ya ji kifi da kayan haɗi, sai duk wani abin buƙata, sai soɓo da Hasina ta dafa da kunun aya da ta haɗa musu. Komai ya haɗu daidai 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 daidai. Ƙaddara. Matar ɗaya. Bayan an gama komai ya dawo ne a ruɗe kamar zai yi kuka, ya ce, mama na duba fa ban ganta ba wallahi, dan Allah mama ku faɗa mini ina kuka kai min matata ne, ku taimake ni, ku taimake ni, matata ce, idan na rasa ta na tabbata sai dai na mutu ko na yi hauka, dan Allah ku taimake ni. A lokacin ne Maryam ta ce, mama tun ɗazu fa lokacin da kuka ban abinci na kai mata fa ba ta nan fa, na faɗa mi, na zo in faɗa miki ta gudu ne aka zo da batun mutuwa. Riƙo hannunta Aliyu yayi ya ce, ban gane ta gudu ba, shine ta gudun kuma kika ƙi sanar mana? Oh Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, ka bayyanar min da matata cikin aminci. Ya kalli baba da daɗi ya ce, shine ya ce, shin an ɗaura mana auren ne ko kuma menene? Ban ma san ina muka kwana ba. Rashin kunyar shi ƙarara suke gani. Daɗi ya ce, oh Aliyu kenan, a gabanmu kake zancen aure, yanzu ina matar da za a ɗaura maka aure da ita? Haba dan Allah, ka bari mana a ganta tukunna sai mu yi wannan maganar, ba na son shirme fa. Ya duka ya fashe musu da matsanancin kuka. Baba Alhaji ya matso kusa da shi ya dafa kafaɗin shi ya ce, haba Aliyu Gadanga, ban san ka da saurin kuka ba, ban san ka da haka ba. Aliyu jarumin namiji ne, ka yi haƙuri, insha Allah idan muka fito sallan azahar za a ƙara tabbatar da ita ɗin matarka ce. Mama ta ce, oh baba Alhaji, dama an ɗaura auren su ne ko kuma menene da kake ce za a ƙara? Da murmushi a fiskan shi ya ce, ana dai kan hanya insha Allah da zaran an yi sallah. Maryam da idanu kawai take bin su suke kallon momi, kowa sai kallon kallon kawai ya koma kan baba Alhaji domin babu bakin magana. Wannan kenan. Fitowa ta yi daga cikin tashan ta fara shiga unguwanni, wani gidan ma har an rufe, wani gidan ma mai bakar ƙofa ta nufa a buɗe. Sallama ta yi shiru, ta ƙara yin sallama ciki ciki ta ji matar gidan na yi wa mijinta hayagaga, wai ya kai dare a waje gashi abinci ko na rana bai ci ba, yanzu har dare ya yi kuma ya zo ya ce mata wai ya ƙoshi bai ci na dare ba.
Na ranan ma haka. Saurarawa ta yi ta fito cikin ɗaki ta nufi zaure don ganin waye. Farar budurwa ce, ba ta da tsawo sosai, ta ce, "Lafiya dai 'yan mata?" "Zuwa ne don Allah ku taimaka min da abinci, yunwa nake ji, idan da dama har da gun kwana. Baƙuwa ce ne a garin nan, ban san kowa ba." Kallon uku saura kwata ta yi mata ta ce, "Wallahi ire-iren ku ne irin mayun da ake faɗa kuna bi gida-gida." Ƙwalla ta zubo wa Jidda, ta durƙusa tana haɗa ta da Allah da manzansa ta taimaka mata koda da abinci ne ma, koda ba za ta bata gun kwanan ba. Mijinta ne ya fito ɗebo abinci, abincinsa mai yawa ya kawo mata. Da sauri ta amsa ta fice daga gidan. Zama ta yi a ƙofar gidan tana ci hannu baka hannu ƙwarya. Ci ta yi ta ƙoshi, ta sha ruwan famfon da ke ƙofar gidan. Ƙarfe 9 ya zo kulle gida, ya ganta zaune ta fara bacci, ya ce ta shigo zauren ta kwana, da safe ta tafi. Hakan kuwa aka yi. Kiran asalatun farko ya tada ta zai tafi masallaci, ya miƙa mata fiye wata, ta yi alwala, ta yi sallah, ta fita domin neman mafita. A ɓangaren Ummi kuwa, lokacin da ta dawo ta ga sun daidaita, daɗi ta ji ba kaɗan ba. Tana dai fata Allah dai ya sa Hamad ya furta mata kalmar ƙauna ga Hasina ɗin. To sai dai me, yau yana dawowa daga asibiti yake faɗa mata ya samu mata mai matuƙar kunya, insha Allah dama ita yake jira ta dawo ya sanar mata kuma a ɗaura aure. Ummi ta kalle shi ta ce, "Hamad, me zai hana ka auri Hasina dan Allah, ko saboda ƙarin zumuncin mu?" Shafo kan shi ya ce, "Ummi, zan duba, ina so ne in kawo muku ita ku ganta in babu damuwa." "Ba damuwa ɗana, me sunan ƴar tawa?" "Sunanta Aminatu." Ya yi magana tare da shigewa cikin ɗaki. Duk abin da suke Hasina tana jin su saboda ta je ɗauko masa ruwa ne, amma hankalinta a tashe. Tana nan tana ta dakon son shi, amma shi ashe ba ita yake so ba kenan, duk abin da yake mata ba soyayya ba ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta iya furtawa. Kai rayuwa, rayuwa ta kenan, ni kuma da wannan kalan ƙaddaran ta zo mini, san maso wani ƙoshin wahala. Kwanaki 3 duk binciken da za su yi ko ina cikin ‘yan uwa da abokan arziki da dangi babu Jidda, ba alamunta. Hankalin Aliyu ya yi tashi, mummunan tashi kamar ba shi ba, duk da dai cewar ya san da an ɗaura musu aure, hakan bai kwantar masa da hankali ba idan har ba ganin ta yayi ba. Zazzaɓi ne mai zafi take kwana a ranar kwana na huɗu ya rufe shi. Iyaye sai faɗa suke wai zai kashe kanshi akan mace, ita ga ta can tana hidimar ta hankali kwance. Ya kalle su ya ce, "Duk inda Jidda take, na rantse da Allah hankalinta ba a kwance yake ba, tunaninta na nan a kaina ita ma, kuma zan fita in nemi matata nan kusa insha Allah." Momi ta ce, "A ni kam dai na ga ta kaina, idan ni na haife ka, ka kuskura ka ƙara wannan magana yanzu a nan ko, na rantse sai na tsine maka Aliyu." Ƙaramar dariya kawai yayi. Yarinya tana neman ta maida min da ɗa mahaukaci ƙarfi da yaji, ko kunya ma wai baka ji Aliyu? Dadi ya kalle ta yace, "Shin baki ga halin da yake ciki ba ne da kike masa wannan mummunan kalmar taki? Bana son shashanci." Wato ma haka abin yake. Wata mai ƙosai da take gefe ne ta yi ma wanke-wanke saboda ta samu na kare ɗan kokon da take saidawa, ta zuba mata koko da ƙosai inda ta sha kamar mai jiran a bata kuwa. Sati ɗaya kenan ana ta fama da neman Jidda, yayin da sati ɗaya kenan tana yi wa mai ƙosan nan aiki, saboda haka take ci gaba da mata aiki, tana tafiya da ita gida kuwa. Wani lokaci warin mai ne ke damunta, haka take ta haƙuri saboda babu inda ta sani balle ta tafi. Yau ma bayan an gama za su tashi ta ɗauki 1,000 ta bata, kenan kusan 3,000 ta samu yanzu, banda abincin da take saya mata da take bata na rana, na dare kuma sai dai ta saya a cikin kuɗin. 3,000 ne ya taru mata, da ba batun siyan abinci ya fi haka. Mai ƙosan ta ce, "Yarinya ki haƙuri, saboda yau Jummala za ta dawo daga gida, dama ita ce mai aiki na." Ƙwalla ce ta cika ma Jidda ido, ta yi ta ba ta haƙuri, matan nan ta ƙi sauraron ta, illa ma haɗa mata kayanta da take yi za ta tafi gida. Miƙar titi ta bata san ma ina za ta je ba, ji kake yi wani irin an buge wani abu daga kan titi. Alhamdulillah, Aliyu dai ya samu sauƙi, sai dai abin da ke damun shi, Momi ne ta ce dole sai ya saki Jidda. Yana matuƙar son matar shi, Allah ne ya haɗa jinin shi da na Jidda, gashi wata irin Gaba ne ya shiga tsakanin iyayen nasu mata. Tabbas so take ta raba shi da Jidda, kuma ya tabbata aka raba shi da Jidda mutuwa ce kaɗai zai biyo baya. Ruwan wanka ya haɗa zai shiga kenan ya ji sallamar Momi. Dawowa yayi ya zauna bakin gado, ta zauna kusa da shi. Yanzu Aliyu, sai ka bijirewa umarni na akan macen da baka da tabbas akan ta? Kana ji ranar da za a ɗaura auren ku ciki ya bayyana a jikinta wata 2, amma akan ta Aliyu kake ta hauka, macen da ta gama ba da kanta ga wani, ƙila ma ba mutum ɗaya bane ya santa. Maganganun Momi sun masa zafi matuƙa. Buɗan bakin shi ce, Momi, cikin da ke jikin Jidda ciki na ne, cikin da ke jikin Jidda nawa ne, ɗana ne. Momi, ina so ki sani Jidda bata taɓa zina ba, kuma ba za ta taɓa zina ba. Ki daina aibata mini matata da ɗana. Lafiyayyun marika ta wanke shi da shi guda biyu lafiyayyu, sannan ta kalle shi tare da faɗin, idan har giyar so ne ke ɗibanka kake furucin kai ne uban ɗan nan, to mu iyayenka muna da hankali. Ta fice cikin ɓacin rai ta bar shi. Wankansa kawai ya sa jallabiya ya fito, motar shi ya shiga sai gidan Baba Alhaji. Hasina duk ta bi ta damu kanta kamar ba ita ba. Zazzaɓi ne ma ya rufe ta ba kaɗan ba, ko iya fitowa yau ba ta yi ba. Hankalin Ummi ya tashi, ta ce, Hamad, ka je ka duba yarinyar nan. Da sauri yake yi duk da yana son fita ne. Direba ya kawo ta asibiti. Momi, zan duba ta a can. Tana karyawa ta yi wanka ta fito, direba ya ɗauke ta har asibiti. Dama ta san ofishin shi, kai tsaye ta nufi can ɗin kuwa. Kwankwasawa ta yi ya ba ta izini, wata kujera mai kallon shi ta ja ta zauna. Ya ƙara yi mata ya jiki, ta amsa mai. Nan dai suka yi shiru. Wata nas ta shigo ciki tare da faɗin, Heartbeat, I'm sorry, wallahi ina gun wata mara lafiya ne, amma yanzu gane. Hasina wani irin zafin zuciya ne ya kamo ta. Oh Allah, yanzu kuma ga mara lafiya. Please, Dr. Sadiq ya duba ta mana, don ina son magana da kai. No, Amina, wannan da kaina zan mata aiki, ki jira ni. Auna ta kawai ta fara yi, auna ta ya fara yi, ya ga jininta ya hau ba kaɗan kaɗan ba. Ya kalle ta tare da faɗin, sista na, me ke damun ki ne haka? Ko dai kin faɗa so ne ban sani ba. Waye yake wahalar min da ƙanwata haka har jininta ya hau? Amina ta matso ta ce, Allah sarki sista, ashe sistan mu ce, sannu kin ji. Ta yi magana haɗi da dafa ta dan takaici. Idon Hamad ɗin ta tabbakaici idon shi, ta ture hannunta daga jikinta ta ce, ya Hamad, kaina zai fashe. Dafa kan nan nata yayi inda ya ji yadda ya haɗa zafi. Drip ya sa mata a gadon da ke cikin ofishin nashi. Kiran Ummi ya sanar mata halin da ake ciki. Salati take ta yi ba kaɗan ba, hankali tashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tare ya fito da sauri don ganin wace ce ya buge. Yana ta salati. Take ya haɗo komai da komai, duk wani abin buƙata. Ɗif ba ta jin, ba ta ko motsi. Mutane suka fara taruwa, aka taimaka, ya ce a sa mishi ita a mota. Kai tsaye Aisha Hospital ya nufa da ita, inda suka bata taimakon gaggawa saboda ciwukan da ta ji suna da zub da jini. Cikin da ke jikinta alhamdulillah yana nan bai bare ba, inda aka mata ƙarin drip. Matar shi Hajiya Maryam ya kira ta taho domin ta zauna da ita. Tana isowa ta ce, Alhaji, garin yaya haka ta faru? Shine ya ba ta labarin yadda aka yi. Addu'a ta yi tare da neman sauƙi gun Allah da fatan ya kuma tsare. Gida Alhaji Sama'ila ya nufa. Bata farka ba sai bayan isha'i. Ta farka da salati a bakinta. Hajiya Maryam ta matso tana mata sannu da jiki, duk da dai da ido ta ci gaba da binta saboda kanta da yake mata wani mugun ciwo, ga nauyin da ya mata, ga ɗinki da aka yi. Ta kama hannunta ta kai ta bayi, ta yi brush, ta miƙa mata, inda ta bata duk wani abu. Ta bata ti mai kauri, kin sha ta yi saboda sai da ta matsa mata. Alhaji Sama'ila ne ya shigo da kayan, ita ce kayan da ya kamata domin ta sha ta ji ƙarfin jikinta. Ya ce, yarinya, daga ina kike? Ina ne gidanku? Kuka ta sa Hajiya Maryam ta fara lallashinta. Alhaji, dan Allah ka bar wannan magana, ba yanzu ya kamata a mini ita ba, sai mun je gida.
Baba Alhaji, na ji Momi ta ce Jiddatul Kairi na tana da ciki, shin wannan maganar da gaske ne ko kuma a'a? Dan Allah Baba Alhaji ka taimaka kada ka ɓoye min komai. Kallon shi da mamaki ya ce, to Aliyu, ni ma kaina ban san da zancen ba, amma ina son tabbatarwa. To wai ma tukun Baba Alhaji, waye ya kora min mata daga gida? Duk wanda ya kore ta tabbas dole sai mun shiga kotu da shi, ya fito mini da matata. Tashi ya fice cikin fushi kamar zai tashi sama. Zagaye ya fara yi a garin Kano a ranar don ta ko ina shiga yake ko zai ganta, ko alamunta babu. Ran shi duk a ɓace ya dawo gida, ko abinci ya kasa ci, ya haɗa kayan shi domin gwanda ya tafi Zaria zai tafi zai fi mishi da zaman da yake a Kano. Dama yana da gida a can, ɗan uwan mahaifiyar shi na can, dama ko sun yi auren can zai kai ta, yanzu gashi zai tafi shi ɗaya. Fitowa yayi yana jan akwati, Momi ta ce, school ɗin zaka koma ne yau? Ya gyaɗa mata kai kawai ya shige part ɗin su Jidda, ita ma ya mata sallama maman Jidda, sannan ya fito. To sai dai mai jin fitar motar shi ne ya sa su tunanin ba can zai tafi ba. Kafin Momi ta iso har ya fita daga gidan. Daɗi ta kira ta faɗa ma abin da ke faruwa. Lokacin da ya kira wayar shi a kashe take. Sai kusan yamma ya isa garin Zaria. Gidan shi da ke nesa da gari ya nufa, inda da kanshi ya buɗe gate ɗin ya shiga. Wow, gida ne mai matuƙar kyau da tsari. Tsarin gida ne mai matuƙar kyau. Wata mota tana gefe faratas da namban motar an sa Aljid, ma'ana Aliyu Jidda. Ya kalli motar ya girgiza kai, ya tuno ranar da suke zancen inda ya faɗa mata ya siya mata mota, amma sai ranar da suka tare zai bata ita. Yanzu gashi shine ɗaya ya zo gidan. Buɗewa ya shige ciki, gidan duk ya yi ƙura. Babban gida ne suka shiga. Wasu 'yan mata biyu suka taho suka rungume shi suna, "Abbi, ya mai jikin, an sallame ta ne?" Ya nuna musu ita cikin mota inda ya ce, "Tare muka taho da ita, da sauƙi." Da sauri suka isa gunta saboda sun ce za su je. Hajiya Maryam ta ce a'a, suna nan tafi an jima, sai ga su yanzu. Da ƙyar ta ɗan matsa gefe tana toshe hanci, ita kuma ɗayar ta kamo hannunta ta fito tana mata sannu. Ciki suka shiga, ɗakin su za su kai ta, amma Sarina ta ce, "Momi, no, gaskiya sai dai ɗakin Samha." Wacce aka kira da Samha ta kalle ta ta ce, "Momi, yarinyar nan ba ta da hankali, bara na kai ta ɗaki na, babu komai." Jidda bata ji daɗin yadda Sarinan ta yi mata ba, haka ta bi bayan wacce aka kira da Samhan ɗin zuwa ɗakinta. Lokacin da suka shiga, haƙuri ta bata ta ce babu komai, ta haɗa mata ruwan wanka ta fito, ta yi wanka ta fito, wata les ta bata ta sa ta ce ta kwanta ta huta. Har dare bata farka ba, dole Ummi ta haɗo wai bata farka ba, dole Ummi ta taho ta haɗo kayan kwana da ita. Sai cikin dare ta farka. Alhamdulillah, komai nata ya dawo normal yanzu, ta samu sauƙi. Indomie Ummi ta miƙa mata ta ce, amma ta ƙi ci saboda tana tuno da yadda Amina take faɗa wa Hamid ɗin kalaman so kafin bacci ya ɗauke ta. Da safe da wuri ya taho domin duba jikinta. Yana shiga Amina tana shigowa tare da biyo shi, tamkar a tare suka taho. Wani baƙin ciki ya ƙara lulluɓe ta. Ta gaida Ummi, daga yadda ta ga tana wani irin jin kunya ta tabbatar mata ita ce Aminan da ake bata labari. Take sallama ya yi musu ya bar su tare, sallama ya ba su kai ya ba su magunguna. Ummi ta ce, "Ai kai za ka maida mu gida ko? Ni sai na zauna a baya da ita." Amina addu'ar samun sauƙi ta mata suka fito, aka bar ta cikin ofishin ɗin. A mota yake faɗin, "Ummi, ita ce na so a ce a gida kuka fara haɗuwa, amma kuma gashi kun haɗu a asibiti, ƙaddara kenan." Wannan fes ɗin da muka gama ma ga baki ɗayansa naku ne masoya. Wannan littafi mai taken Ƙaddara ya samu rubutowa daga Matar Daya, yayin da ni ɗan Hamza uban Sadiq na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa game da halin rayuwa. To a madadin Matar Daya marubuciya, ni ɗan Hamza da na karanto nake ci muku fatan alkhairi tare da kuma fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Shi ma kashi na biyun a nan zan dakata. Sai a yi mini haƙuri da uzuri, mu haɗu a kashi na gaba, wato kashi na uku, don jin yadda ƙaddaran za ta kasance. Kyautarwa ne kuma sadaukarwa ne ga amarya Jidda.
Tukwici ne kuma ga Fatima Zara.